Matashi ɗaya ma za mu haɗa shi da shi, sa'an shi, ko mu haɗa shi da Baffa Hotoro, Sheikh Baffa Hotoro, ko mu haɗa shi da Sheikh Musa Asadus Sunnah, su ne matasa da za a ci sawo'in shi, ko su Sheikh Lawal Triumph, amma ba mu ba ma. Amma mu in gwamnati ta ce mu yi da shi sai mu yi, amma ba kan wai shi sa mu bane. To kai masu suka daga an ce a zo a yi muƙabala da kai kawai sai ka ruɗe, ashe kai matsoraci ne. Da ai shi ne yake ko kuma yan ɗariƙu ya gama tsitsine muku, ya gama ce muku kaza kaza, ya za ya ba abin da bai faɗa ba, an sassa muku bidiyon wai dan kin Allah sai ga suna rubuta wai ai ya tuba, shi ya gaya muku? To wallahi tuban mu zuru ne. Kuma ma mu da muke ce muku wai a haɗa kai, wallahi ba wai akan mu ba za mu iya faɗan bane, faɗan hujja, ba faɗan makami ba, faɗan hujja. Kar wani ya juya min karatu, faɗa na hujja. Wallahi masu kama bai isa komai. To kakan shi ma mai tatsi ne, me ya kulla balle shi? Ainihin mai tatsi ne da ya tada rigima a Kano aka kashe bayan Allah, ba haka ya mutu a banza ba? Ya ga bayan izala? ‘Yan Boko Haram da suka fito su kashe wannan, su kashe wannan, su kashe, su suka kashe Sheikh Jafar, su suka kashe Sheikh Albani Zaria, daga dukkan bincike da ya bayyana daga jami'an tsaro. Sun ga bayan sunna? An daina sunna? Yanzu an daina jin Albani, an daina jin Sheikh Jafar, yanzu ne ma aka fi jin su. To saboda haka wanda yake tunanin wai zai haɗa kai da wani wai a yaƙi sunna, wallahi tallahi kana ɓata lokacin ka ne. In dai ba a yaƙi Kirista an hana shi addini a Najeriya ba, kai kana jin to mai bautan gunki ma a Najeriya fa a constitution yana da iko, a constitution ba kuma da constitution ake aiki. To wani gangami ne za ku yi ku ce wai za ku hana sunna? Wai yana ce wai ya ma wai yan izala ritaya. A ka ce dai kama yan ɗariƙa ritaya, waye ka ga yana shiga Kala Kato in bayan ɗariƙa ba? Wallahi su yake ja. Wani ahlus sunna, ga ya mun ahlus sunna daga ga ya shiga Kala Kato, wallahi ba shi, sai dai yan ɗariƙa nan ne yake kwasan su dama, shi yasa ya shigo cikin ku. Saboda haka in kuna ganin cewa wai da muka ce a haɗa kai, mu mun ɗauka ne ai ku da mu mun fi kusa, dalili muna da saɓani da ku ƙwarai, amma da mu da ku mun yadda da dukkan littafan hadisan nan na duniyar musulunci: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad, Muwatta Malik, Daraqutni, duka ka lissafo su. Da mu da ku yan ɗariƙa mun yadda da littafan nan. Ashe mun yadda da Qur'ani, mun yadda da hadisai, littafan fiqh tun daga qawaidi har ka kai muktasar, Muwatta Malik, Tuhfatul Hukkam, Mudawwana, duk wata littafi da ka sani, al'um in kana Shafi'iyya ne na Imamu Shafi'i, Ar-Rauda idan kana Hannafiya ne, duk ka je ka shiga. Mun haɗu da ku akan yadda da littafan fiqh ko shine sai muka ga ku duk saɓan da ke tsakaninmu da ku 'yan ɗariƙa, Tijjaniya ne, Ƙadiriya ne, mun fi kusa da ku. Ba wai muna ce mu haɗu da ku ne a yaƙi mai yaƙan hadisi wai don ba za mu iya ba, amma in kuna ganin shine abokin tafiya, ku je an ban muku, mu kuma za mu ci gaba da yaƙan shi da hujja, kuma wallahi sai mun kai shi ƙasa da hujja, wallahi sai mun kai shi ƙasa da hujja, kuma tsitsiyan nan sai an yi in Allah ya yarda. Duk wani walla-wallan shi ya gama yawace yawacen sai ya dawo an tsitsiye shi, sai ya kawo mana hujja na cewa Qur'ani kaɗai ne za a aiki da shi. Saboda haka wannan shine. To don haka ka zama kana da shugaba. Ita izala da aka samu wannan ɗan saɓani shine yake bi yana gaggaya musu wai in mutum zai musulunci to izalan Kaduna zai ko ta Jos ko ma ta ina ce, ina ruwanka, ina ruwanka. Kala katan kuma yanzu guda nawa ne? Dan gungu kala katan shi daban. Akwai wasu ma su dakta wane ne, wani dakta na nan shi ma da nashi kala katan, su ba sa ma sallah. Ba ku ji wanda aka fira da shi ba dan kala katan ya ce ai su masussuka ma kafirai ne, in ji shi da su dan gungu, saboda suna sallah. Ya ce ainihin kala, ya ce ainihin Qur'ani zalla ba sallah. Ya ce ina ne aka ce ai sallah ma Qur'ani?
Ba ku ba ga bidiyon ba? To, yana nan a Facebook, an yi fira da shi. Saboda haka masussuka masu ƙananan 'yan tatsine ne. Shi wannan shine shugabansu, tunda shi sallah ma bai yadda da ita ba. Kawai yadda da Ƙur'ani shikenan, an gama, kar ma kai sallah. Saboda ku yan dariƙa, ku je ga masussukan nan ku goya shi, ba shikenan ba? Mu kuma muna nan sai mun yaƙi wannan aƙida da hujja ta Kala Kato, kuma Allah yadda sai an yi muƙabala da masussuka. Saboda haka ka zama kana da tsari, ka zama ka san ina kake, ka bi gaskiya ba ƙarya ba, ka ce wai kowa naka ba, wannan ba karatu ba ne.
Ba sa gane cewa gata ne ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk wanda ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to ba zai bar littafin shehunan ka ba, su ma ƙaryata su zai, ba fa zai bar su ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ma da dalilin da zai ƙaryata su ba, tunda su abubuwa ne ma na kwanan nan. To haka wanda ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ba fa zai ƙyale shehunan ka ba. Yanzu ka duba abun mamaki, ka duba, wai mutum zai zo saboda yana gaba da Ahlus sunna sai ya dinga jin daɗi in ya ga 'yan Tatsine suna sukan ko suna wa Ahlus sunna raddi ko suna zagin su, sai ya ta tsalle yana jin daɗi. Shi baya kallon addini ake rushe fa. Kai ko da kai ba Ahlus sunna ba ne, ai in ka yarda da hadisan Annabi, ai ba za ka so ne zo yana rubuta hadisan manzo Allah ba. To ka kalli wannan janibin mana. Shi wanda yake nuna maka ya kabbarna da mabannata, dama can tarihi aiki ne na ma'abota sunna da bin sunna. Su yan bid'a kan ka taɓa zaton za su tsaya maka kai tsaye su yaƙi ɓanna da mabannata, saboda in za a tafi su ma to akan wannan suke. Yanzu ka kalli duk yan hakikan nan, duka yan hakikan nan, inda za ka je ka ce ku fito mana littafan da kuke karanta ku samu wannan, za ka yi mamaki, za ka littafan da za su to duk littafan ɗariƙar Tijjaniya ne duka duka, a ciki suke ɗauko waɗannan aƙidun. Wannan Jawahirin Ma'ani cike yake da wannan, cike yake da wannan. In ka ɗau littafin Inyasi, Shehu Ibrahim, duk littafin cike suke da wannan aƙidar. To kana jin yanzu wani wanda yake raƙuwa zuwa ga faira ko yake rawa zai zo yaƙi hakika ne, in ya tsananta sai su ce to ku zo. Ai dan anti yayi wannan kalubalen, yace shi ba ma Ahlus sunna ke wa, duk wani ɗan ɗariƙar da yake zagin shi kan wannan, in dai da gaske yana ɗariƙa, ka zo mu buga, ni zan kama a littafin Shehu duk wannan gashi na a ciki. Ya faɗa ba ɗaya ba biyu ba. To shi yasa ba za su iya tsayawa su yaƙi abin ba, ba za su iya tsayawa su in kaga sun dan motsa, sun motsa kai, to irin wannan ne an musu ƙalubale, ko kuma shi mai biɗa ya ɗan taɓa sai su ɗan leko haka su yi mai martani sai su noke. Amma a ɗauki rayuwa a tafi ana yakar waɗannan abubuwa, ba za su iya ba. In ba haka ba, taɓewa mutum ya zo yana yaban irin waɗannan wai saboda suna zagin Ahlus sunna. Ai hadisan da ke Bukhari da wanda suke Muslim da wanda suke Abu Dawud da wanda suke Tirmidhi, littafan duka hadisai gaba ɗaya ai na duka musulmi ne gaba ɗaya. Duka malamai na musulunci da su suke amfani. Da haka idan wani yanzu ya zo rushe Bukhari, ya rushe Muslim, ba wai mu kaɗai Ahlus sunna ya taɓa ba, addinin Allah ya taɓa gaba ɗaya. To in kana faɗa da mutu wani ɓangare ta nan da ka sani kai ma ya shafe ka in kana da hankali. To amma saboda abin ba hankali ake cikin ba, ilimi ba, sai ka ji wai har mutum yana cewa wai gwara suwa ne, gwara na haɗa kai da Shi'a ko na haɗa kai da 'yan tatsi ne da 'yan bi Ahlus sunna. Su waɗancan addinin gaba ɗaya suke rugujewa. Yanzu za ka iya zama da mutum a ce sai jana Abubakar ya ce la'anatullahi alai, a ce Umar ya ce la'anatullahi alai, a faɗi na Aisha ya zage ta, a faɗi sai jana Usman ya zage shi, amma ka yadda za ka zauna da shi saboda ya ma da'awa ta ƙarya cewa yana son Sayyidina Aliyu, yana son Nana Fatima, yana son Alhassan, sai ka ce wai za ka iya zama da shi. To wani addini za ka yi ana zagin waɗannan? Amma da zai zagi shehin ko kuma za ku yi faɗa. Yanzu sai ka ji mai wannan aƙida ce ai ba zai iya zama da wanda yake zagin Shehu Tijjani ba, amma zai zauna da wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Umar. To kaga ta nan za gane ba addini suke wa abun ba. Shi yasa za ga ɓannar sai ta tafiya, in an taso za a yi yaƙi kuma to su kuma da su za a yi ta fama, su za a yi ta fama. Ba sa gane cewa gata ne ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk wanda ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to ba zai bar littafin shehunan ka ba, su ma ƙaryata su zai, ba fa zai bar su ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ma da dalilin da zai ƙaryata su ba, tunda su abubuwa ne ma na kwanan nan. To haka wanda ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ba fa zai ƙyale shehunan ka ba.
Yanzu muna ga sayyidina Abubakar da Umar da manzo Allah suka rayu. Shi kuma shehun da ke takama da shi, wani duka yanzu haihuwar shi bai da mutuwarsa da rayuwar shi duka bai shekara 200 ba. To wanda ya zagi sayyidina Abubakar da Umar, wa zai ƙyale? To duk ba sa gane wannan, sai su ɗauka cewa a'a, tunda dai mu muna faɗa da ku, ai kurin da ku zami. Da haka duk wanda zai zama zai soke ku, to mu ya zo mu tafi duk irin dattin shi da kazantar shi. Shi yasa dole a musulunci dole akwai alwala'u wal bara, dole akwai soyayya da ƙiyayya. Ka so mai son Allah da manzon Allah, ka ƙi mai ƙin Allah da manzon Allah, kowaye. Shine kurin abin da musulunci koya. Sai dai kowa gwargwadon yadda laifin sai yake, gwargwadon yadda za ka yi mai wala'i da bara'i. Shine abin da muke ta karanta ana ga da Sayyidina Umar yayi wannan mutumin ukuba saboda wannan ra'ayi na shi da ya sani.
Duk sun ruɗe saboda mutanen gari yanzu sun fara barin su. Dama su ba wani yawa gare su ba, yan ɗariƙa tsantsa ba su da yawa, kawai suna haɗa ne da mutanen gari.
Yan ɗariƙa ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Barista.
Allah, ba su da yawa.
Kai ka ce shekaru 80 100 baya.
Ba su da yawa. Ai duk mun kwashe su daga 1978 zuwa yau, duk mun kwashe. Kai ba ganin matasa, duk inda wani matashi mai hankali, dan boko mai tunani, za ga dan izala ne. Mun riga mun kwashe mutanen nan. Abin da yasa ake ganin yawan yan ɗariƙa, su yan harkar biki ne. Ko yau ka tara Ya mana ka tara biki a gidanka yanzu, za ga mutane sun taru.
Harkar biki.
Za su zo su ce za a yi takuta ha, yan mata dama suna son cashewa, samari suna son cashewa, a yi ɗinki, a fito da jiki, a hau kan titi ana ihu, sai su ce mutanen su ne. Haka ranar wannan maukibi, yan mata da samari a fito ana raye akan titi, sai su ce mutanen su ne. Wannan mutanen gari ne, yan ba ruwanmu ne. Wanda za ka bi su ɗaya bayan ɗaya, abin da ya kawo su shine bikin takuta ko bikin maukibi. Sai an fito da Alkarmawi kamar yadda aka sa Malam Lawan a gaba, ya ce magana kaza ga littafi, magana kaza ga littafi. Shi ma Alkarmawi sai ya kawo littafi. Inda dai shi Alkarmawi na san ba zai iya kawo littafi.
Ba zai iya ba.
To ai na farko na farko dai bai da karatun da zai karanta littafi ya gane.
Bijimin malami irin
Na biyu kuma babu littafin da zai an rubuta wannan. A ce duk wanda ya mafarki da raƙumi da annabi yayi, annabi ne. Raƙumi fa a wajen mafarki mummuna halitta ne, amma ya haɗa ya kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ai ba fahimtar sa bace shi kadai, barista. Na ji kamar makarma yana.
To wannan makari profesan kama kama ne fa. Yanzu ya ce ma naji na saurara minti 3, kuma sai ba da amsa akan abu da kai da saurara minti 1 ko saƙon 30. Mutumin da ya zo ya ce ana saukar Qur'ani a saƙon 30, to wannan zaka kula da maganarsa? Ko kuma wancan su masussuka, wanda shi masussukan nan dama arne ne kawai, ba musulmi bane.
Masussukan.
Ƙwarai ko ba musulmi bane. Duk mutumin da bai yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yake rusata.
Buna ne fa shi ma a harkar Qur'ani.
To hakar Qur'ani wani yafi in tsangaya je tsangaya muka je, in har je iya mu mun iya harji. Amma abin da muka yarda da shi shine, ai na mai wata tambaya har yau ya kasa bani ansa. Na ce a Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, babu. Sai dai Allah ya ce zai mutu, amma Allah bai ce ya mutu ba. To Allah ya gaya mana cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lakum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce su din za su zalunci kansu, sai su zo gurin ka su nemi gafara Allah, kai ma ka nema musu gafara, Allah zai yafe musu. Yanzu ni in na zalunci kaina laifi kai Allah ya ce mu je gurin manzo Allah mu nemi gafarar Allah, shi ma ya nema mana gafarar Allah. To tunda Qur'ani bai ce manzo Allah ya mutu ba, musu suka ga mana inda zamu je mu ga manzo.